Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda a yau za mu fara karanta muku littafi mai suna Ina Gata Na, wanda Maryam Aminu ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin irin darasin da ke ɗauke a cikin wannan littafi. Sunana Zainab Mai Agogo. Ya matsa fuska na yi da na kai abincin bakina, ture kwanan na yi na ce, "Haba inna, don Allah ya za a yi miya da zallan gishiri? Ko a prison fa ana ba su magi." Inna cin abincinta kawai take yi ba tare da ta damu ba, kai ka ce wani hamshakin abinci take ci. Turo baki na yi na ce, "Ni fa inna ba zan ci abincin nan ba Allah, miya babu magi, babu wani ɗanɗano fi sabilillahi." "To Jidda, da me kike so na yi miyar nan? Magin mi ya ƙare tun kwanaki 3 da suka wuce. Shekaran jiya da jiya duka roƙowa nake yi a makwabta. Idan na roƙo yau ai abin sai yayi yawa. Ki daure ki ci shinkafar nan, idan ya so idan aka baki kuɗin ki ba sai mu sayi magin ba." Numfashi na sauke na ce, "Inna, me yasa baki faɗa min ba? Ni fa wallahi na fara gajiya da wannan gidan aikin nawa. Ki duba fa inna, bana fashi, bana wasa da aiki na. Idan na je sai na gyare mata gidan nan tsaf, amma ki duba wata yayi 15 basu biya ni ba har yanzu. Ina ga kawai canja gidan aiki zan yi, ko raino ne kawai na koma yi." "Jidda, ina yawan faɗa miki ki dinga haƙuri da rayuwa. Ai da ba haka take miki ba ko? Ta yi wata matsalar ce ta hana ta biyan ki. Yanzu ki ci abincin sai ki tafi aikin naki, tunda kin ga dai yamma ta yi." "Ayin na sai na dawo zan ci." Inna bata sake ce min komai ba, na shirya na nufi gidan aiki na. Cikakken sunana shine Hawwa Abdulkarim. Tun daga yaye nake hannun Inna Kubura, wadda take uwa ga mahaifina. Mahaifiyata ta rasu amma mahaifina yana raye. Matar da ya aura san ba ta ƙaunar mu ne da inna, sai da ta san yadda ta yi ta raba ni da mahaifina, ta kuma raba inna da ɗanta wato mahaifina. Da farko inna ta so ta yaƙi sayyada matar mahaifin nawa, amma hakan ya ci tura. Ta haƙura ta fawwala wa Allah. Inna tana da 'ya'ya bakwai, biyar maza biyu mata. Akwai mahaifina wato Abdulkarim, sai Awwalu, sai Mujittafa, sai kuma Habibu, sai Umar, sai Naja da Mariya. Awwalu yana da 'ya'ya bakwai, Mujittafa yana da 'ya'ya huɗu, Habibu ma yana da 'ya'ya huɗu, sai Umar yana da biyu, Mariya da Naja duk suna da 'ya'ya uku. A duk cikin 'ya'yan inna, babana shine mai ɗan hali, wato yana da arziki daidai wadata, amma baya taimakawa kowa a cikin 'yan uwan nasa. Babu wani mai ikon taimaka mana a cikinsu, shi yasa nake aikatau, nake kula da kaina da kuma innata. Albashi na 5,000 ne a wata, wanda baya kai mana, amma alhamdulillah ya face muna zaune muna bara ko jiran a kawo mana sadaka. Karatuna na ajiye shi tun daga JSS3 domin ba zan iya ɗawainiyar kaina da inna ba kuma ga karatu. Shekaruna yanzu 16 ne kawai. Ni baƙar Bafulatana ce, halitta ta a daidai ta ɗan kowace yarinya mai shekaru na. Duk da wasu lokutan wasu mutane na yawan yaban kyau na, amma baya ɗaɗa ni da ƙasa. A wajena kowace mace mai kyau ce domin Allah shine ya halicce mu, kuma ya faɗi a Alƙur'ani cewa mu ne mafi kyawun halitta da ya halitta a doron ƙasa. Matar da nake yi wa aiki mace ce mai kimanin shekaru 30, sunanta Hasina, amma ina kiranta da anti. Tana da 'ya'ya uku, mace ɗaya maza biyu, sai kuma 'ya'yan mijinta da take riko. Mahaifiyarsu ce ta rasu, mace namiji, wanda su ne manya a gidan. Macen sa'a ta ce tana boarding school, yayin da namijin ya gama karatunsa yake zaune a gidansu. Sallama nai na shiga, fuska ta ɗauke da murmushi duk da haushinta da nake ji na hana na haƙƙina akan lokaci. A zaune na same ta akan kujera tare da yaranta a gefenta suna kallon TV. Durƙusawa na yi na gaida ta, sannan na kwashe kayan makarantar yaranta da suka zubar a falo na nufi ɗakin su. Flushing toilet ɗinsu na yi, na wanke ban ɗakin, sannan na gyara ɗakin, na koma falo shi ma na tattare. Ina gama mopping ɗin falon ta ce min, "Ki raka min daddawa da citta da masoro. Ko da yake na san kin iya miyar kuka, ki haɗa min komai ki ɗora please, sannan ki zo ki yi wa Amira kitso. Kin ga yau haka ta tafi da kanta babu kitso, banda na rubuta takarda da sai an yi punishing ɗinta." "To anti," na amsa tare da nufar kicin. Na yi wanke-wanke, sannan na haɗa mata miyar kuka, na tuka tuwon alkama. Kafin na fito na ɗauki magi guda 10 na ɓoye a cikin buraɗita, sannan na yi wa anta Amira kitso. Bayan na gama na ce, "Anti, zan tafi gida." "To na gode Jidda, gobe ki zo da wuri saboda zan je asibiti, ga kuma shirin yaran nan." Amsa mata na yi, sannan na yi mata sallama na fita. Ina komawa gida sallama na yi, na nufi kicin na kunna ice na ɗaura miya. Ina ciro magin daga jikina inna ta shigo. "Ikon Allah, Jidda, ina kika samo dunkule? Ko an biya ki ne?" "A inna, ba a biya ni ba, shi yasa na ɗebi magi daga can gidan nata." "Haba Jidda, yaushe kika fara sata? Talaucin namu har ya kai ki fara sata kina ciyar da ni da haramun?" Wani abu ne na ji ya soken da kalaman inna.
Cikin sanyin jiki na ce, "Inna, bana fatan Allah ya kawo ranar da zan ciyar da ke da haramun ko na fara sata. Inna, dole ce ta sanya ni na ɗauka, kuma ba sata na yi ba, aro na yi. Idan na yi albashi wallahi zan maida mata abinta." Jidda, tun yaushe kike hakan ban sani ba? Kwalla ce ta ciko idona na ce, "Inna, wallahi ban taɓa yi miki ƙarya ba kuma ba zan fara ba. Wallahi wannan ne na farko kuma inna yaya zan yi? Abincinmu yana gab da ƙarewa, zan maida mata, don Allah ki yi haƙuri kin ji. Ina so gobe ki je ki faɗa mata abin da kika aikata ki kuma ba ta haƙuri. Ba kya tunanin da a ce ta kama ki babu abin da zai fidda ke? Ko za ki dafa Alƙur'ani ba za ta amince yau kika fara ba, za ta yi tunanin kin jima kina yi. Da safe ki je ki bata haƙuri, ko me zai biyo baya kin fidda kanki. Ba na son sata ba kuma na son mai aikata ta." Har na zuba abinci na ajiye a gabana, jikina a sanye domin ba na son fashin inna. Kafin mu kwanta sai da na yi mata alƙawarin gobe ina zuwa zan faɗa wa anta abin da na aikata, sannan ne ta sako. Ƙara jaddada min ta yi akan cewa ki fa sanar da ita. Idan baki faɗa ba Allah zan saba miki, kin ji rantsuwa ta. Dan wallahi sai na zo da kaina na faɗa mata. Cusa kaina ne cikin gwiwoyina tare da buga kaina. Wannan shine karo na uku da in nake man gargaɗi akan na faɗi satar magi da na yi tamkar wata babbar sata. Na yi miki alƙawari zan faɗa mata inna, dan Allah ki kwantar da hankalinki. Na san anti mai sauƙin kai ce, ba za ta kore ni ba kuma za ta fahimta. Dan Allah kar ki sake cewa komai. Hijabi na na ɗauka na sanya na fita na zauna ina kallon wayewar gari. Kici kicin haɗa mana koko inna take yi, ina binta da kallo har ta gama ta miƙo min. Girgiza kaina na yi na ce, "Ba zan sha koko ba siga ba. Ni dai ɗumaman abincin jiya zan ci kawai." "Miyar haramun ɗin zaki ci? Sai ki yi ta ci, domin ni kam ba zan ci kayan haramun ba." Ban tanka wa inna ba, na nufi kicin na ɗaura ɗumaman abinci na. Ni ban ga girman laifin da na aikata ba wanda inna ta kasa sukuni a kansa. Kamata yayi ta jinjina wa ƙoƙari na da nake ɗawainiya da ita da kaina a cikin waɗannan shekarun. Tana da shekaru 70 a ce jikar ta ke taimaka mata, ga 'ya'yanta nan birjik ba za su taimaka mata ba. Amma taimakon da nake mata ba ta gani sai ma ƙorafi. Abinci na na ci a kicin, kana na ajiye kwanon na fita ba tare da na yi wa inna sallama ba. Ina zuwa gidan Anti Hasina na same ta har tana haɗa lunch na yara. Na yi musu wanka, na sanya musu uniform ɗinsu, yayin da na yi ta fama da babban su wanda yake ɗan shekara 8 domin ya ƙi sam ya yarda na yi masa wanka. Sai da na yi alƙawarin baya zan wanke masa na bar shi na fita. Cikin mintuna kalilan muka gama shirin yara, bayan sun fita na samu anti a falo za ta shiga wanka. "Anti, ina son magana da ke." Sai na furta sannan tsoro ya kama ni. Na san Anti Hasina na da mutunci, amma za ta iya yi min lamuni akan satar da na yi mata kuwa? Zama ta yi akan kujera, na zube akan gwiwoyi na a ƙasa na ce, "Anti Hasina, don Allah ki yi haƙuri, na miki laifi. A jiya ne da zan tafi gida na ɗebi maginki ƙwaya 10 ba tare da izininki ba na tafi da shi. Wallahi ba da niyyar sata na yi ba, gani na yi har yanzu ba a biya ni ba, kuma ba mu da magi a gidanmu shi yasa na ara. Idan an biya ni sai na mayar miki." "Ban gane ba a biya ki ba Jidda, kina nufin kuɗin da na bawa Suleiman bai baki ba?" Shiru na yi na sun koyar da kaina domin ban sanya zan amsa mata ba. Tsaki ta yi ta ce, "Wannan yaron yana nema ya zamar mana masifa wallahi. Bayan shan tabar da yake yi yanzu kuma wannan halin zai fara. Ki yi haƙuri Jidda. Wallahi ban san bai baki ba, ina zuwa." Har tashi ta dawo ina zaune ta ce, "Ina yawan bashi kuɗi ya baki, ganin ina fita na barki kina aiki kuma yana nan. Ba dai hana ki kuɗin yake yi ba ko?" "Eh, wata 3 kenan ba na samun kuɗin akan lokaci. Waɗancan da ya bani daga baya, amma ban san cewa an bashi da wuri ba. Duk sai tsakiyar wata yake bani." "Wannan ai zalunci ne Jidda, wallahi tun 28 nake bashi kuɗin ki ya baki, wallahi saboda na san kina da buƙatar su. Amma zan sanarwa babansa, dole ne a tsawatar masa akan haka. Kafin ki gama aikin ki zan kawo miki kuɗin ki, kin ji? Ki yi haƙuri Jidda." Tashi na yi na hau aiki na ina mamakin Suleiman. Ni dai magana ba taɓa haɗa ni da shi ba. Banda ya zo kicin ina aiki ya ce na bashi ashana. A cikin kicin ɗin zai kunna sigari ya sha ba tare da na tanka masa ba, sannan kuma ya fita abinsa. Kuɗin da ya bani sau biyu duk watso min su yake yi, ciki har da 20 da 10, amma ban damu ba. Akwai lokutan da suke fita tare da mahaifinsa, amma bayan mintuna sai ya dawo ya tambaye ni wai anti ta fita? Idan na ce masa eh, nakan gan shi ya shigo da mace sun wuce ɗakinsa.
To addini ya ce ka bar abin da babu ruwanka, shi yasa nake saka wa raina kamar ban ga komai ba. Ina sharar falo anti ta fito tare da Daɗi. Durƙusawa ne na gaishe shi, na ji ta fara sanarwa Daɗi abin da Suleiman yayi. Daɗin Najuwa, ka ga abin da Suleiman yayi ko? Ba tun 28 na ba da kuɗin yarinyar nan a bata ba, to har yau bai bayar ba. Ita kuma ta yi shiru bata faɗa min ba, sai yau da safe ne saboda kayan abincin ta sun ƙare. Girgiza kai Daɗi yayi ya ce, yaron nan sai dai kawai Allah ya shirye shi, ban san yaushe zai girma ba. In dai ni mace na girma a 33, ai kuwa ya kamata a ce namiji ya girma a 30. Abban Najuwa, 30 fa Suleiman yake, ya kamata ka fara tsawatar masa. Shiru Daɗi yayi, sannan ya zaro kuɗi a aljihunsa ya miƙo min. Daga tudun kuɗin na san ba 5,000 ba ne, saboda haka na ƙirga. Ganin 10,000 ne yasa na cire nawa na miƙa masa ragowar, na ce, 5 ne nawa, ai an bani na wancan watan. Babu komai, ki riƙe duka kin ji, na wannan watan ne. Gabana ne ya faɗi, kenan wannan watan har an biya ni? Karfa na je na kashe na zo wani watan muna kakani kayi. Gaba yayi ya bar na tsugunne, ko godiya na kasa yi, sai da ya je ƙofa na ce, Alhaji an gode, Allah ya saka da alkhairi. Juyowa ya ce amin, sannan ya kalli anti ya ce, ki bata kayan abinci ko? Barin wurin anti ta yi ta dawo da leda fal da kayan abinci. Tsabar murna ji nake yi kamar na yi tsalle. Haka na dinga yi mata godiya ina saka mata albarka. Har za ta fita na tsaida ta nace, anti zan baki ajiyar kuɗin wannan watan, bana so na kashe su kafin ƙarshen wata. Na ga Alhaji ya bani wancan da na wannan. Girgiza kai ta yi ta ce, ki riƙe abinki, yana nufin duka na wancan watan ne. Ƙara miki yayi saboda an jima ba a baki ba. Ki riƙe su ki sarrafa su da kyau. Sannan magin da ke cikin roba ki juya ki tafi da shi duka na bar miki. Na gode sosai anti, Allah ya saka muku da gidan aljanna. Na faɗa ina share ƙwalla, domin wannan abin ne da dangin uwata da ubana ba za su yi min ba. Na gama gyara ɗaki domin yau har bedroom ɗinta na gyara, ban san me ya sanya ta saka ni ba, domin ba ta bari na nufi bedroom ɗinta. Ina tunanin jikin nata ne domin kusan wata ɗaya ba ta da lafiya kenan. Kicin na nufa na rataye ɗan makullin da ta bani wanda zan rufe mata gida da shi, na ɗaure hijabi na a ƙugu na fara aiki. Na kammala wanke-wanke ina jera kwanuka na ji mutum a kaina. Cikin sauri na juya tare da ja baya na dafe drawer ɗin da nake jiki. Suleiman ne ya tsaye a kaina. Saura kaɗan ƙirjin mai gogi juna, da ƙyar na samu na ce, me kake so? Dafe durowar yayye sun kuyo kaina, ina jin numfashinsa a fuskata. Kau da kaina na yi, tsoro ya fara ziyarta ta, ina kamo duk addu'ar da take raina. Wani yar na ja jikina lokacin da ya kai hannunsa wuyana ya ce, shi ne kika kai ƙarata wajen Daɗi wai ban baki kuɗinki ba ko? Don Allah ka matsa daga kaina, ni ba ƙarar ka na kai ba. Ƙarya Daɗi zai min kenan? Ko kuwa ni ne nake miki ƙaryar? Ya faɗa cikin ɗaga murya. Tsorata na yi, a take hawaye suka fara zubo min. Na ce, ka yi haƙuri, ba zan sake ba, don Allah ka matsa daga kaina kaji. Matsawa ya finciko kafaɗar rigata. Abinka da kayana sun ji jiki, take kafaɗar ta fara yagewa. Rike wurin da ya yage nai na ce, don Allah ka yi haƙuri Suleiman. Sai da ya kawo ni dab da shi sannan a kunne na ya ce, banda kina taimaka mana wallahi da sai kin bar gidan nan a yau. Amma idan kika sake kai ƙarata, wani irin kallo ya yi min tun daga kaina har zuwa ƙasa ya ce, za ki ga abin da zan miki. Tura ni ya yi bayana ya buga da durawa ɗin da ke wurin, sannan ya dake ni da ƙafa ya yi ficewarsa. Durƙusawa na yi ina jin wani azabar ciwo na shiga bayana. Cije baki na yi na share hawaye na, sannan na tashi na ci gaba da aiki na. Lokaci lokaci hawaye suke zubo min na goge, har na gama aiki na, na yi wa antimar kaɗe, na ɗaura mata ruwan ya tsane, sannan na rufe mata ko ina na fita daga gidan. A hanyar fita na ci karo da Suleiman da abokinsa da kuma wata mace. Sun koyar da kaina na yi na fice da sauri. Har na kai gida na tuna kayan abinci na da kuɗi na suna gidan anti, sannan na koma. A falo na ajiye kuma na rufe, saboda haka Suleiman bai taɓa ba. Ɗaukan abuna na yi na fita kamar wata ɓarauniya ba tare da na ɗebi magin da ta ce ta bar min ba. Cefane kawai na yi mana domin duka kayan abincin babu abin da anti bata bani ba, wanda na tabbatar sai sun wuce mana wata. Sallama na yi tare da shiga gida, a zaune na ga inna ta zuba tagumi alamun ni take jira. Kujera na ɗauka ni ma na zauna a gefenta na ce, inna san da gida. Bata amsa ba ta zuba min ido, hannu ta sanya ta juya fuska ta ta ƙare min kallo, sannan ta ce, Jidda, kuka kika yi ne? Ba dai korar ki ta yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan mun shiga uku. Jidda, ban san wani tsautsayi ne ya kai ki kika aikata sata ba. Kina da wayanki da tunaninki. Yanzu gashi kin rasa aikin ki, yaya zami? Ina ganin ni zan koma aikin kawai.
Kuɗin hannuna na nuna mata na ce ba korata aka yi ba, hasali ma haƙuri suka bani akan rashin biya na da basu yi da wuri ba. Sannan alhajin ma ya ninka min kuɗin, ya ce Anta Hasina ta bani kayan abinci, kin gansu nan. Cewa ta yi ma na kwashe ragowar dunkulen wai ta bar min, to na manta ban ɗebo ba, amma na siyo mana ₦100. Washe baki in na ta yi ta ce to alhamdulillah, kin ga amfanin gaskiya ko? Shi yasa nake ce miki a kowane hali ki tsaya akan gaskiyarki, Allah ba zai wulaƙanta ki ba. Gashi ribar gaskiya har kin samu abin da ya fi wancan. Haka ne inna, bari na wanke naman na ɗora. Cikin sauri na tashi kafin ta ce komai akan dalilin kukana. Ai kuwa kamar ta san mene a raina ta ce zo nan ki zauna. Taɓe baki na ce inna aiki fa zan yi. Hijabi na na cire na rataye akan igiya na zauna. Kama hannun riga ta ta yi ta ce menene ya yaga miki riga? Ke Jidda, kar ki ce min faɗa kuka yi da wata, ban san ki da rigima ba. Kin dawo idanuwanki a kumbure sannan riga a yage, dan ba kika yi da wata kome? Inna ba dan ba na yi ba, a gidan anti ne, ƙofar ta ce ta ja min riga hannun ya yage. Idan kifa bacci nake ji, hamma na yi domin ta gamsu da amsa ta. Ta ce to shikenan je ki kwanta, ni zan haɗa abincin kawai. Ban mata musu ba, nan nufi ɗaki domin neman hutun nake buƙata don na gaji sosai. Jikina yana kusantar katifa bacci ya ɗauke ni. Sai a zahar na farka lokacin inna ta gama abincin rana. Sallah na yi na ci, sannan na yi wanka na fara gyara gidan. Ina kammalawa na zauna muka fara hira da inna. San bani da ƙawaye a yanzu, a baya ina da ƙawaye waɗanda muka yi karatu tare. To tun wani lokaci da muka yi faɗa da wata kuma tsautsayi ya kai ni aiki gidansu, ta je makaranta tana yaɗawa cewar aikatau nake yi, na zama a bar nunawa. Tun daga wannan lokacin na rasa ƙawaye kuma ban sake gangancin yin wasu ba. Inna ita ce uwata, ita ce abokiyar shawarata, sai kuma Anta Hasina. Ita kuma yawanci takan faɗa min matsalar Suleiman ne da kuma ƙanwarsa Najwa da daɗi ke masifar so, wanda san baya ganin laifinsu. Ni ma nakan faɗa mata matsalar Sayyada a lokacin da nake zuwa gidan babana, amma yanzu da na daina zuwa na daina faɗa mata komai. Muna hira muna lissafin kuɗin da za mu kashe a wata har la'asar yayi. Sallah nayi na nufi gidan anti domin aikin yamma. Bayan na gama na shiga kicin na ɗauki leda na juye magi. Na gama kulle ledar na ji an saki wani ashara ƙofa. Dafe ƙirji na yi ganin Suleiman ya shigo kicin ɗin. Bincike ledar hannu na yi ya ce, ke dan ubanki sata kike wa mutane ko? Ba sa ban ƙarasa maganar ba ya kwashe ni da mari wanda sai da na kai ƙasa. Wasu taurari na gani a idona saboda azabar marin. Dafe kunci na nayi hawa yana zubowa na ce, wallahi ba sata na yi ba, anti ta ce na ɗiba. Wani marin ya kawo min na tare da hannuna, duka ya fara kai min da ƙafa tun ina daurewa har na fara kuka mai sauti. Kai Suleiman, wani irin hauka ne wannan? Me ta yi maka kake dukanta? Anti ta faɗa tana tura Suleiman daga gabana. Cikin rashin kunya ya ce sata ta yi, gashi nan magin gidan kaf ta juye ta kulle a leda. Allah kaɗai ya san irin satar take yi mana. Ba sata ta yi ba, ni ce nace ta ɗauka. Ko satar ta yi akan me zaka da keta? Saboda baka da mutunci, baka da hankali, kai wawa ne. Ƙaramar yarinya kamar wannan zaka rufe da duka? Saboda ba ubanki ne ya kawo ba shine zaki ce ta ɗiba ko? Ai ba daga gidanku kika taho da shi ba da zaki dinga kyautarsa bayan wanda kike kaiwa ƙazaman danginki. Daga hannuwan ta Hasina ta yi ta kai masa mari ta ce idan ba za ka girmama ni a wadda na girme ka ba, ya kamata ka bani girma na a matsayin matar ubanka. Kuma wallahi idan ka sake ka kuma taɓa yarinyar nan sai na nuna maka matsayina a wajenka dan ubanka. Ƙofa yayi ya bangaje anti ya fita. Tsaki ta yi ta durƙusa tare da ɗago fuska ta tace ki yi haƙuri kin ji Jidda. Falo ta kai ni tana duba fuskata tare da hannuna da kafaɗuna, sannan ta ce ina ke miki ciwo? Ba na jin ciwo a ko'ina anti, zan tafi gida kawai. Ta ce a'a, ba zan bar ki ki tafi gida a haka ba Jidda, idan innarki ta ganki a haka ba za ta ji daɗi ba. Ina jin daɗin zama da ke, ba na so wannan yayi sanadiyar barin ki aiki. Ki wanke fuskar ki, zan baki menthol ki shafa inda kika ji ciwon. Idan magariba ta yi sai ki koma yanda inna ba za ta gane ba kin ji. Dan Allah kar ki faɗa wa kowa wannan abin, ni zan faɗa wa mahaifinsa kuma za mu yi maganin al'amarin insha Allah, ba zai sake kusanto inda kike ba. Ban yi mata musu ba, na zauna akan kujerar, duk jikina na ciwo. Abinci anti ta kawo min na kasa ci, ina zaune har daɗi ya dawo. Gaida shi na yi suka tafi ɗaki da anti. Sun jima suna magana sannan suka fito. Ya tambaye ni ba'asi, na maida masa dukkan abin da ya faru, daga abin da ya yi min da safe zuwa kuma yanzu. Kiransa aka yi, daɗi ya tambaye shi abin da ya faru ya maida masa. Cikin lallashi daɗi ya ce haba son, ya zaka daki wannan yarinyar? Ai ko gani kai ta ɗauka sai ka zo ka faɗa wa antinku.
Bai kamata ka ɗauki doka a hannunka ba, kar ka sake, kaji? Ba tare da Suleiman ya amsa ba, ya tashi ya ficewarsa. 1,000 Daddy ya bani ya ce, "Sorry, ga wannan ki sayi magani kin ji?" Shi ma tashi ya bar wurin. Bin sa kawai da kallo anti ta yi ta girgiza kai ta ce, "Sannu ko, kar ki damu, ba zai sake taɓa ki ba, ki je gida ki samu Panadol ki sha." Na ce, "Na gode, Anti Hasina." Na miƙe tare da yi mata sallama na fita. Ina shiga gida ana idar da salar magariba. Sanar mai inna ta yi batirin fitilar mu ya mutu, na koma na siyo. Na ji daɗi bata tambaye ni ya aka yi na dare ba. Washe gari ma ɓoye fuskata na yi domin shatin marin da ya nuna yana nan a fuskata. Haka na kwana 3 ban haɗa ido da Suleiman ba, kuma hakan ya yi min daɗi, sai na samu ina aiki na cikin nutsuwa. A rana ta huɗu ina aiki na a kicin ya shigo. Kasancewar kicin ɗin ƙofa biyu gare shi, ɗaya ta falo ɗaya kuma ta waje. Idan na shiga aiki na nakan rufe ƙofar cikin ɗakin na bar ta bayan a buɗe, ta yanda idan na gama aiki na zan fita kai tsaye. Cikin sauri na fara kunce hijabin da ke ƙuguna ina neman sanya shi a jikina. Fuske hijabin yayi tare da saka hannunsa ya rufe bakina. Cak ya ɗaga ni ta ƙuguna ya nufi ɗakinsa da ni. Rufe ɗakin yayi ya rufe window. Wata mace ce a ɗakin, duk yanda nake ihu babu wanda ya kawo min ɗauki. Kallon macen yayi ya ce, "Kar ki barta da komai, za ta sanne ta kai ƙara." Kama ƙofa yayi tsaya tare da haɗe idanu. Wannan macen ita ce ta fara raba ni da kayan jikina. Idanuna fal da hawaye na ce, "Dan Allah kar a haɗa baki da ke a cutar da ni, ke fa 'yar uwata ce mace. Ni ba 'yar uwarki bace, kuma zan iya yin komai akan kuɗi." Ta faɗa tana taunar cingam irin na karuwai. Ƙarfi ne da ita kamar na doki. Haka ta cire min rigar jikina, ganin ina kokawa ta yaga min rigar ta jefar, sai ta cire komai na jikina sannan ta tattara su suka fita ita da Suleiman suka bar ni a ɗakin. Gadon da ke ɗakin ko bedsheet babu, ballantana na rufa. Ina zaune a takure ina kuka babu wanda ya zo. Tashi na leƙa ta taga ina kuka, na fara kiran Anta Hasina. Na kira ta kusan sau 10 sannan na ji takunta tana kiran sunana. "Anti, gani nan," na faɗa cikin shashshekar kuka. A wajen na durƙushe ina kare tsaraici na yayin da ta shigo ɗakin. Daga ƙofa ta tsaya ta kasa motsi tana ƙarewa ɗakin kallo. Sam ta ƙi kawo idanuwanta kaina. "Anti," na faɗa cikin kuka. Ɗauke kanta ta yi ta gefe tare da share ƙwalla ta ce, "Jidda, me zan faɗa wa inna? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Me yasa Suleiman zai mana haka?" Kuka ke ci na, na kasa cewa komai. Dan kwalin kanta ta cire ta miƙo min, sannan ta fita ta dawo da hijabi ta bani. Falonta muka koma ta yi shiru ta zuba tagumi. Waya ta ɗauko ta maida ta ajiye, ta sake ɗaukowa ta sake maidawa. Dafe kanta ta yi tana goge ƙwalla. Ganin tana neman shiga wani hali na ce, "Anti, babu fa abin da ya yi min, wata ya saka kawai ta cire min kaya na suka fita tare." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Nai nazarin